Ƙawata?
A'a.
Daman kina gari?
Wallahi ina nan,
Kai Jummai, baki kyauta ba wallahi. Kina garin nan ake neman ki kika sa iyayenki masifa? Me ya faru haka?
ina nan, ina ji ina gani, wallahi ba za a yi min auren dole ba. Dan na ce musu ba na son shi, suka ce sai sun aura min shi, ni ko na gudu.
Hai. To yanzu ina kika shiga wai? Ina kike? Gaya min inda kike.
A'a, ba zan gaya miki ba.
Mene? Me a ciki? Gaya min dan Allah. Kai. Abokin cin mushe ba a ɓoye mai wuƙa, gaya min dan Allah. Ni kaina da kika ganni wallahi Umma tallan gora na ke sani duk ta bi ta ɗaga min hankali ta buwa kin ganni sai tsotsewa nake. Kin san matsalar? Masu kuɗin nan suka ganka kana tallan goro su dinga rena ma hankali su ce a ba su nemi yar tallan goro ba. To ni na gaji, so nake in faso gari ni ma in zama shegiya, kin gane ai.
Ai in gaya miki ƙawata, in za ka sha giya, ka sha ta jibo. Idan kina da wanda zai kama miki ɗaki, wallahi ki gudu ki zo inda nake ki kama ɗaki.
Ɗaki? Ai ko akwai masu kama ɗaki kan da yawa ma. Za a sheki aya ki ce.
Aiko inda za ki kin ga ba kwaɓa ba zagi. Ki yi abin da ranki yake so.
Yanzu ke dai samun nan baki. Kin ga yadda kika canza? Kika wani bulbul da ke ga ni ina ta fama da goro kullum na bi ina karewa.
Gashi.
Wannan rayuwar ba ta yi mun ba kin.
In kin shirya sai ki kira ni.
Bari miki flashin.
To yi min.
Kin ga ya shigo?
Na gani.
Shikenan, sai mun yi magana. La ilaha illallah. Ai gaske kuma? Sai na zo. Ina nan hanya ne ba. Wallahi.
Ni na gaji da bokon nan wallahi. Wa alaikum salam. Sai yanzu ma kike dawo daga makarantar kenan.
Mama, kin san fa ni monita ce. Kullum aka tashi daga makaranta sai na ɗauki fuska na kai ofis. Shi yasa nake daɗewa.
Ba abin da ya sha manka. Talla na sani, talla zaki. Talla zan na sani, ban san wani boko ba, boko na gaji da shi. Na gaji da maganar boko. Saboda haka maganar talla ita na sani, ita na sa gaba. Kuma talla zaki zo ki. Ba abin da ya sha man kai da wani bokon ki. Wuce ki je ki cire kaya ki zo ki ɗauki kaya. Yarinya Allah ya miki kyau. Me ya ki tsaya mu nemi kuɗi? Dan wulaƙanci sai ki tsaya liƙe ma boko. Boko banza bokon wani. Kawai ba gaira ba dalili. Ni kuɗi nake son ki nemo man. Sai ki nemo man kuɗi. Talla na sani, ni ba san wani boko ba.
Ka ji wulaƙanci ne, kira nake ɗauka ma ya ki ɗauka. Ina sauri kar a zo a kama ni ya ɗauki waya mana. Oh, Alhaji? Ya, ina ta kiran ka ka ɗauki waya mana shikenan saboda Allah. Kana ga sai leƙe nake kar a zo a ritsa ni. Ni fa na gudo daga gida gaskiya. Eh mana. Shi yasa na kira ka yanzu nace bari in gaya maka ai. Ina kan layi yanzu zan fito kenan. Wallahi na gaji da tallan goron nan fa, so nake in je in fara zaman kaina. Gaskiya na gaji bawan Allah. Ah, dan Allah, dan Allah yanzu ya za a yi? Maganan kama gidan ne daman nace to dan ka san dole sai ka taimaka min ai. Tunda kana so a dinga haɗuwa ai. Amma a gida kan ai akwai sa ido. Dan Allah yanzu ya za a yi? Zan fito titi zan tarmi a daidaita sahu yanzun nan. To yanzu ban san ya za a yi ba, shine ce bari kira ka kar a zo a kama ni, ya za a yi zan fita. Ok, to shikenan. Ba matsala, sai na kira ka. Ok.
To Binta, ni zan wuce ko?
Kan uwani, na gode ƙwarai da Allah ki gaida gogo.
Dama biyowa ne na ga kwana biyu na daina ganin ki, na biyo ne kawai mu ɗan gaisa.
Ai ko na gode ƙwarai. Amma da Allah uwani, me yasa ke ko kika bar makaranta haka?
Kin ga komai na Allah ne. Maganar makaranta manta da ita.
Kin ga yanzu muna ajin ƙarshe, ga biki na har ya matso.
Haba dan Allah.
Ke dai ki bari kawai.
To, kin ga dama siyan goro zani na biyo na ce bari mu ɗan gaisa, bari na wuce.
Ko na gode ƙwarai wallahi, ki ce ina gaida gogo.
To shikenan. Za ta ji, na gode, sai an jima.
Na gode.
An ganta?
Na ga dole abin baki kika jawo shi.
Ya zan yi mana.
Ya Yadda zaki kenan. Yau wace sallama zaki yarinya ne na haifa, na ba da tarbiyya. Baki iya ƙarfi na na tarbiyya. Wannan duk wa jawo wannan. Duk inda na nuna, duk inda na shiga garin nan nuna na ake. Ana cewa ga babanta ne. Yarinyar nan mai tallan ya zama mijinta ce. To ke kin haifi ce.
Malam, kai haƙuri.
To me zan ce maki da?
To yanzu yaushe za ka koma
Ina zan in je in yi mi me zan yi? Ina za ni?
Na shiga uku.
Sai ma kin ƙara uku.
Dan Allah malam, dan Allah, Allah malam. Dan Allah.
Ni ba ni da burin da zai Allah gafurur rahim. Ki roƙi Allah shi miki gafara. Shi zai yafe miki. Amma na yi bakin ya ƙarfi na. Yo ina zan nemo ta? Yarinya kwana 4.
To amma la aka ganta ko?
Ki haƙuri, in ta ga dama dama ita fi tsara kawai. Ta ga dama ta dawo. In ma ta ga dama kada ta dawo. Lokacin ki. Ga ƴar uwarta can tana aure. Kuma ga ƴar uwarta can tana aure ta zama lafiya da mijinta. Sai ita wannan ta fi tsara kawai.
Allah wala ka taimaka mani. Allah wala na kuma ka taimaka mani. Allah ne ba kaina.
Kai, wa me yake damun ka ne kai a rayuwa? Sai sauri kake, ina zaka je ka ne wai kai kam? Eh?
Ke halina da ke akan kuɗi kwata-kwata baki da sabo.
Ban da sabo. A kan kuɗi ya ban da mutunci wallahi, kai ma ka sani ban da mutunci. Ban ciko na kawai da Allah.
Ƙoƙarin tara min ki jama'a ke akan 500 fa.
1,000,000,000 ɗin jama'a ko zan tara ma. Kai ka san cewa Indiya kan kuɗi ne ban da mutunci. Ban shi yasa na tsani harka da yara wallahi tallahi.
Yar kwalta kawai.
Ni kake kira yar kwalta saboda kuɗi? Ai to wallahi yan kwalta ne da ni da kai. Ka ji yaro kawai da Allah.
Amir? Ya. Ga dai na ji ka shiru jiya ba wani labari. An raƙashe a gidan SK jiya?
Wallahi baba.
Kai, ban ji daɗin rashin zuwan ba. Me ya faru wai?
Wallahi babana ne ya aike ni, kuma bayan na dawo na yi tunanin zai bani kuɗi.
Ukun dare jiya na gaya ma ana shashewa a gidan nan.
Ki ce an cashe jiya.
Kai amma matsalar kuɗi ne ai ya kamata ka gaya min I'm sorry. Ai at least na gaya wa Alhaji ya bani wasu 'yan kuɗaɗe in baka mana. Me haka? Ai an zama dai ai.
Gaskiya ne.
Kai, ban ji daɗi ba Alhaji. Ya haka? Amir?
Wallahi lafiya ƙalau.
Na za ka je haka?
To wallahi aiki na aka ina kan hanya sauri nake.
Zo mu je ka ɗan sha ruwa mana.
Ai haka kuma?
Yan mana.
To shikenan.
Madu Madu.
Wani uwani. Amma dai ya za a yi kawai in ga irin tsamayen samari haka a ƙofar gidan ku?
Wa, yo ai yanda ka gansu ɗin ni ma haka na gansu.
Gaskiya ba na so. In dai har za ki dinga tara irin wani zuwa ƙofar gidan ku gaskiya. Gaskiyar magana. Ba za ki tara mu da
Ya magana mu?
Amma sun yi tafiyarsu ta me fa?
A magana biyankon bikin Binta mana.
Oh, tana nan. Wannan magana tana nan amma yanzu ai kamata ya yi mu tafi sai ki dawo da shi ko?
Amma ba za mu daɗe ba ko?
Za mu daɗe ba insha Allah.
Ba damuwa.
Sai da na ce miki akwai matsala kar ki zo.
To ai ni da ka kira ni na zata cewa kai na zo, wala ni bana jin ka sosai gaskiya.
To yanzu ina ganin mu wuce otal kawai.
Hotel?
Eh,
Me yasa hotel? To mu je gidan da muka saba zuwa mana, amma me na wani zuwa hotel kuma?
ko kina tsoron kan sai da ke ne?
To amma fa gaskiya ba zan daɗe ba.
Eh, ba za mu jima ba sosai.
To mu je.
Sannu malam.
Ai.
A'a, kun dawo?
Kaga rumfa shashirgi.
Doya.
Ban ɗaki mai ganin asirin mata a daɗe ana yi sai gaskiya biki sai biki babban goro sai magogin ƙarfe duk wanda aka ce uwa ta zo ta gani to wallahi
Uwar mu ba?
Alhajin Allah na gaske ka faɗi gaskiya.
wallahi ta
Wallahi duk wanda aka yi matofin alatsi ne gidansu ta taho ka uwa ta samu.
na mu kuma za mu tallafa, mu kuma za mu tallafa da dala.
Abajiya za ki ce tofin halatsi ne, ai ko ƴar arziki ne za ta zo gare ki.
A to ai mun fito da ai kin faɗi gaskiya ƴan nan.
Ƙarshen watan nan Allah ya kai mu, ƙarshen watan nan Allah ya kai mu, zan ka sabuwar hala in ba ta tani.
Hala sabuwa.
Hala.
Ai kaɗan kenan daga cikin aikin ka Alhaji.
A kai.
Ni ko ina son dara da gwani. Shi yasa Alhaji wallahi da na ganka cikin gidan nan sai in ji wani garɗi garɗin daɗi.
A ba damuwa. A to ga amma Ladidi. Ita Ladidi zan bata a Daidaita Sahu.
Canza mata. Canza, canza a daidaita sahun nan.
A to shi kenan zan bata civic.
Hajiya bata samu a daidaita sahun ba ne ba.
A'a zan bata civic.
Ita ta ba. Ki gane wani Hajiya.
Sai a bata civic ai ha.
Ya ke Ladi, me ke labari wai?
Ke ɗazu bayan kin fita wani yaro ya zo wurinki, ya zo neman ki.
Yaro kuma, kin san ni ban san harka da yara me ne?
Eh. Wai saƙo zai faɗa miki.
Sako.
Mahaifinki ya rasu.
Eh?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ke fita daga wannan zancen.
Zancen banza ne kin ji?
Mahaifinta ya rasu, wani mahaifi? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya?
Hajiya, kwantar da hankalinki, zancen banza ne ma na sani.
Wannan tabbas.
Kawai an zo an faɗa ne saboda ana so zan koma gida. Ko kin ga wannan harka?
To ni ina ruwana tunda mahaifin na ya mutu na kowa ma ya mutu.
Ke da ke kawai ki ji Alhaji ya ce yanzu za a kawo mun katuwar mota.
Ai magana ki koma gida ma bata taso ba, aikin zo kenan zuwa sojan badakari.
Yayayyo, Allah taimaki uwar mu.
Duk mu muna son a tattaro a tattaho ga baki ɗayan rankata kaf. Duk wadda ta ji matsi gidansu.
Hajiya.
To ta matsa ta yi nan, mu kuma za mu rungume ta hannu biyu ta taho mu ci gaba da harka.
Ƙwarai da gaske.
Hajiya.
Sosai.
Ashe kin fi ni iskanci.
Ki share wannan magana.
Wace ni Alhaji, ai iskancin ka ba
Alhaji?
A Hajiya to kin ce tarkace kin sai kin tattara kin zama uwansu kin zama ubansu.
kaɗan ba ne. Ni ce uwarsu.
Haka.
Duk wanda uwar shi ta ƙi shi, uban shi ubanta ya ƙi ta, to ta taho ta samu uwa, ni ce uwarsu ni ce ubansu.
Duk kuma zan agaza da eh ni zan hada da dala, in agaza da dala.
Su taho a ragargaje.
Alhaji,
A ji zancen ya
Tani yaya?
zo mu je na mota ka ji?
fito ya ras.
Bara mu je daga mota. Eh zan ga tani.
Hajiya, sai mun dawo.
To, tani wannan magana ki fita daga gare ta, ta cewa wai wani tsoho can ya rasu dama ya kusa mutuwa.
Ladidi?
Haka kawai ana harkar bariki, harkar jin daɗi, harkar a ci kaji.
Hajiya nake magana.
Sai kawai a zo a ce wani rubabban tsoho can ya mutu. Ba ruwan kar ki sake ki ajiye abin a zuciyarki.
So ake na koma, ai ba komawa.
Ki ji Alhaji. Ka ba ta sako ta kawo mu.
An gaba tani! Mu tafi tani.
Jagen gora mai zidda ruwan alwala. Wa.
Yawwa, uwan masu gida. Allah ya albarka. Uwa ne, abin da nake so da ke, ya kamata yanzu ki fito mijin aure.
Na? Aure mama.
Aure mana.
Mama, yanzu ina wasu shirye-shirye gaskiya a bari sai na dawo.
Shirye-shirye. Haka wani kina kallo yadda ya zo gidan na yi min magana auren ki ba.
To mama, za a aura min wanda ba na so ne?
Eh? Ke!
Mama, kika mare ni?
Na mare ki, bari in tashi kirama. Na ce na mare ki ko za ki rama? To ki garinya. Ba ƙaira ba dalili na za kai na masifa. Dan takamar kin ga ina saya miki atan wani yayan masu kuɗi kina ɗaura, kina cin abin da ke so, kina yadda kika ga dama cikin gidan nan, shine har zai jaza tsakanina da ke ki riƙa ga magana banza ke ji yarinya dan Allah. To je ki dawo na gani da ke uban da ya yi wani cikin gidan. Ki da gidan in gani shin ni na haife ki ko ke kika haife ni? Ki da ki siyo. Ai saraba. Haka kawai. Ina da dalili. Kai. Wannan shi ne na yi maka kaina. A'a ba shakka. Baki saboda wallahi.
Alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Sannu. Oh, kaga yarinyar nan Allah ya taimake ta.
Eh,
Iyayenta sun yi nasarar ba ta tarbiyya.
gaskiya ne. Me kake nufi kenan?
Ai duk da tana tare da Ummi, ita kaga Allah ya taimake ta, Allah ya shirye ta, bata fanɗare ba.
Yanzu ina Ummu?
Ummi ai ta shiga duniya.
Ta bi duniya.
Ta bi duniya.
Duk shawarar da muke biya mahaifinta kafin ta shiga duniyar ta yawon da take yi na tallace-tallace da shauran na goro, bai ɗauka ba kenan?
Bai ɗauka ba. Dama duk mutumin da ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Sai dai muna addu'a Allah Ubangiji ya shirya mana zuriyarmu.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ne.
Aure.
Wani. Ai babu aure tsakaninmu da ke. Ba zan aure ki ba.
Ka ga Mado, kai fa ka lalata min rayuwa fa, da abin da nake yi fa Mado kai ne.
Haja ce kike sayarwa. Ni kuma na saya na biya. A'a. To sai me a ciki? Kin ga in za ki yarda ki zo mu ci gaba da harkar mu yanda muke yi. Haka yafi.
To me zai hana gidan nan da muke zuwa ka kama mun ɗaki ɗaya daga ciki?
Me? Jar uwa. Dan baki san ko gidan waye ba.
To gidan waye?
Gidan kanan babana ne. Kuma soja ne yana Akwa Ibom, wani lokaci sai ya shekara bai dawo ba. Duk da ya dawo ya iske inda ni da ke cikin gidan, ya yake tunani? Ta katanga zai wurgo mu.
Ka ga Mado, ba fa zai yiwu ba. In na bullo ma ta nan ka ce ta nan za ka yi, ya kamata ka zo ka aure ni ta sanadiyar ka lalace na fara harkan nan fa Mado, ba zai yiwu ba, dole sai mun yi auren nan.
Wani kenan. Na gaya miki ba zan aure ki ba. Ba zan aure ki ba.
To ka ga Mado, duk abin da ya faru da rayuwa na wallahi tallahi kai ne Mado, kai ne sanadiyar ɓata min rayuwa ka lalata ni. Kuma zan kama hanya in tafi Mado, duk abin da ya faru da rayuwa na kai ne, da haƙina da kanka yana na ɗauka yana kanka Mado.
Can ta matse mai. Ba ruwana kawai kun ji.
Idan kun isa shege ne. Yau kwana 3 na ta tuhuma ku ina 43,000 take, sai wannan ya ce mun kaza, sai wannan ya ce mun baki ba ne. Kana mun gaskiya.
Wallahi Alhaji Mado ne. Shi ya ɗauka ya je ya kashe wa yarinyarsa.
Musti, wani wajen haɗa maki ne majina.
To ni Alhaji na bi nan cikin wannan shagon fili fita ne gaban Musti. Ya za a ce ni.
Ni za ka zo ne ido. Ni za ka zo ne ido. Ni za ka zo ba. Ni za ka zo ne kai. Ni za ka zo an ba haɗa maki da majina ba shege ne.
Ya ka kina da baya. Ana magana kuɗi na kana da baya. Ƙarya ne?
Alhaji, wallahi tallahi ni ban ɗauki kuɗi ba. Ƙarya yake yi wannan yaran. Musti. Okay, to shikenan. To shikenan.
Kai, Mado. Mado. Ka fita harka ta. Ka fita harka ta. Wallahi, wallahi. Ah, kai, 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 na san yadda zan bullo muku. Bari gaya muku. Billahi lazi haka ta ƙara faruwa a shagon. Billahi la ilaha illa huwa la ku ku je ku buɗe ku akwai sabon bukan samfur da aka kawo. Kai shagon. Kai shagon Allah Ibrahim duk a tattara a ba su. Yi gaba maza domin ba na son ƙara nisa da ku a shagon nan.
Maza! Kawai ni ta ya tashi a ce na ɗauki naira ban ɗauka.
Kaka da isken yaro. To ko yaran nan suna taɓa bariki ne. Anya yaran nan ba sa taɓa bariki. Daga na ajiye kuɗi a asibiti ku zare. Anya. Dam.
Ke uwa ne, an gaya miki cewa haka ake yi, haka kika sauran ƴan uwan naki suna yi. Zan aje ki kullum sai dai in dinga ci da ki. Eh, kullum sai dai in dinga ci da ki, to ba ka kika ga sauran ƴan uwan naki na yi ba. Har kai yanzu ba ni gishiri ce in ba ka manda.
Ni dai anti tsoron su nake yi.
Hare! Tsoron su ma kike ji. To sai kun ba da kai har ake hawan bori. Kanan nake samun abin da zan ci in sa ga bakin salati. Yaushe ma ne?
To zan dinga musu da ke.
Hare! Yanzu kika zama ƴar gari, yanzu na gane, haka nake so ƴar gari. Ko ke fa? To, bari ki ji in gaya maki. To yanzu mazan yanzu kalkala ake yi, tattalin su ake kamar jarirai. Irin tahiyar na ƴar rasai ne, kina rangwada, kina son kashi ko ina kina hayaƙi shi, kina gyara shi, kina tafiya kina kwakwasa kina kwakwasa sani ki sami yadda za a ki ƙwace su. In ba haka ba zama za ki gani. Mu shiga ciki in shirya ki fara masa alkyabba mata fara masa lantarki gida.
Ki fito, ina nan ina jiran ki. Sai kin gaya min dalilin kika bige ta. Ga abin da kika dawo mu kenan. Ta gudu ta bar gidan yau kwana 4 kenan.
Yo, wai ita ce hakwa ce ƴan mai. Shahakwa ce da mai da za a ce habba a ma bugunta.
To, mai bugun ya jaza? Eh? Gashi an bige ta, ta tafi kwana 4. Yanzu yarinyar nan balagagga yarinya ta isa aure, in ta je ta ɗauko ciki, ke za a nuna? Eh? In ta ce karuwanci, Ke za a nuna. Wata kan kenan kin ga ba wanda ya gurɓata mata tarbiyya kamar ke. Ke za a faɗi. Sai mu kuma wanda muke ƴan uwa naki. Me kenan? Kwana 4.
Na san kuskure na ne. Ba wani abu ya jaza min haka ba, sai son abin duniya, son kuɗi ne. Son kuɗi ne ya jaza min. Amma ku yi haƙuri. Na san bayan mutuwar mahaifinta ba abin da ba ku ba da sabulu ku ke ba ni. Ba sheɗan ne ya shiga zuciyata ya man kate kate. Ga har ya kai ni ga wani da na sani. Na tafka wannan kuskure.
To shikenan Hajiya. Dama tana dama daga baya take. Ba wani abu. Ubangiji Allah shi bayyana wa mutum. Bari in isa in tafi. Na aika tashoshin mota da sauran wurare haka. Bari in fita in ƙara bincika. Ki a ta addu'a insha Allah. To na baki lafiya.
Ya haka? Ya kaman ya haka. Kai uban waye kaka gidan nan? Ka zo yin gidan.
Kai me kaka abinda na zo yi abinda ake a gidan.
A kai ni na kama komai a gidan nan ba.
To me a ciki ba in ciki naka ne?
Kai ma dan iska ne ne?
Yi mana a to kai me kaka?
A kai yaro baka da kunya ne? Ba gidanku.
Ba kuɗi ba ne yake aiki?
Kai kuɗin ne da kai yanzu haka?
Eh.
Kai ma dan bariki ne?
Dan nan haka take? Ba da kyau.
Haka. Kai bariki aikin banza aikin wofi. In banda mace ma da wata irin sha sha sha. Dubi yaron nan a fa fuske ya zare da ruke duk yawa a jikinsa amma dan sha. Kani! Kani! Kani!
Wai meye ne Alhaji?
Ban gane me.
Kai fa kana da matsala.
Haka ne. Ta bakin naki haka ne.
Ka dinga min sallama in za ka leƙa min ɗaki.
Da sallama nake yi ta ni da abinki. To ɗaki mutum ne kirki na shigo da zan yi sallama?
Me
Kar ki raina mun hankali.
Ba mutum ne kike ne?
Ina ki da mutum ne kirki. Ake gidan bai ce miki sallama.
To wai meye abin da yake sabo Alhaji?
Eh ba sabo. Ta ne. No na no na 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 ba ni na kama gurin ba. A. Musti?
Ya Haji, dama kana zuwa nan koko yau ka fara zuwa?
Duk gashi.
Ka san su?
Ah, gaya mata.
Mai gidana ne.
Mai gidanka?
Eh, kai.
Baba ko kuma dai mai gida na kasuwa?
Me? Gaya mata ma.
Mai gidana ne a kasuwa.
To, ai da sauƙi.
Yau, saura ɗaya kuma. To zo ka fice. Kar ka koma shago, ka gidanku ka shige. Za ka wuce gurin makula. Kai zan makula, zo ka fice.
To kai zaka iya bari na ka bashi.
Yo, an uwarka ce, zo ka fice. Na da kanki a shago. Ke mara mutunci, ke baki da mutunci. Ƴaƴanmu baki bari ba, yaran shago baki bari ba, ƙananan yara baki bari ba, sannan kuma ke ana
Uwar daba mai lasin ke.
na fahimci haka.
Kwarai da gaske. Gigin tsufa fara tayar min da zuciya yanzu ba. Kaɗan bani da Allah in wanke ƙuruciyata, ka gane ai. Ban da lokacin ka ba kaji.
Kudin gidan nan ya kusa ƙarewa sai ki cika ki biya, dan ba zan ƙara biya ba. Ba ɗan iska ba ne, ba mara mutunci ba ne. Ba rikin nan ma kamata ko in tuba ma ko ma dai in san yadda zai. Ja sun ba za ki mai da ni ɗan iska ba, alƙur'an ba za ki mai da ni a shago ba. Kuran Ubangiji wallahi. Ya da ni, ki fito munafika. Ba na ga miki in dai sanyi safiya ki nemi waya ba. Kika ce ina ga miki ina gida ki nemi waya. Kin ci da munafinci da ki nemi waya da sassafe fito. Uwa ne kike a ɗaki ne, haihuwa kike yi? Munafika banza munafika wofi. Ha? Ina ki iskanci. Tani, me ne ki nemi waya safiya?
Na wuni.
Ina gajiya.
Na gaji.
Lafiya lau. Menene?
Lafiya lau.
Lafiya, me? Kike mun waya sanyi safiya?
To me na ɗaga hankali?
Kin dame na ce miki ina gida ki da ni.
Damuwa ce fa ta min yawa, shi yasa na kirawo ka.
Ke din. Me fa?
Wallahi na fita.
Me kike nufi kenan?
To me ake nufin an ce an yi ɓatan wata?
To ciki ne kike nufi kike da shi.
Ha?
Da ni kenan. Kai. Ai da man kamata yake cikin ne. Billahi lazi da man kamata yake cikin ne. Ha? Ke ko wannan bi ta zai ki bi nan ki bi nan kwararo kwararo zugu zugu a ce ciki bai zo ba tun yanzu abin da ya zo.
Me nufin ka?
Nufi na ba na ba ne.
Kana nufin cewa ba na tsayuwa ai da kai kaɗai, ai ba da kai kaɗai.
Kin san ba ni kaɗai ba ke kowa ne ba.
Amma ka ji tsoron Allah.
Ke ki tsoron Allah.
Da wa nake mu'amala a gidan nan in ba da kai ba?
Da mu kike mu'amala.
Wa ya kama min gida a gidan nan ya kawo ni gidan nan na zo zauna in ba kai ba?
Daman gida na famanan ne, duk wanda ta zo irin ki ta bi da iyayenta sai in kata.
Allah.
Allah haka nake ni.
Ban da mutunci ba.
Ke ni ma haka da hen kwaɓe. He, je ki nemi wanda ya ciki. Kuma kuɗaɗen to.
Wallahi tallahi wannan rashin mutuncin bai yi ba wallahi.
A ke ai tunda nake baki na ki je ki ɗauko kuɗaɗen da muke tattara muke baki ne ki zuba da ciki. Dan iskan ki dare na masu ke zab.
Wallahi Allah sai ya tona ma asiri billahi.
Ke au ke tallaka ya tura ba mun tunda ya ban kuɗi. Aha, in baki zan miki kula. Alƙur'an zan miki kula. Kai ki ke Allah ya san yar iska.
Allah ya isa, Allah ya isa.
Ƙawata, ya kwanan gida kuma da mafatan?
Jummaiya, ke dai bari kawai in gaya miki. Kaina ne ke mun ciwo ne ko mene, ni na ma rasa me ke damuna guda ɗaya wallahi.
Me ya faru?
Ke ba a cewa komai, kawai rayuwar nan gaba ɗaya na gaji da ita wallahi. Ni fa kisa Allah gaba ɗaya al'amarin yanzu ya fara bani tsoro gaskiya. Ni wallahi na gaji. Na fara nadamar na koma gida gaskiya tsakanina da Allah, kin gane? Ki san wani abu? Tunani nake da ina ma da ciki. Ke ba ma tunani ba ne, ina ma da ciki tabbas na sani.
To ƙawata.
To yanzu saboda Allah ya zan yi da wannan rayuwa? Ha.
To ƙawata, in ma cikin gare ki, ai ba kanki faru ba kuma ba kanki ƙarshen ba. In ma cikin ne nawa aka yi aka zubar kuma nawa aka yi aka haifa. Balantana ma ke dan kina da ciki ƙawata, ai ba wani abu ba ne ba.
Gaskiya ni fa dole na karaya, kuma zan ce miki ma na karaya. Saboda ki duba rayuwar nan yanda ake ciki fa. Da ƙyar kake samun abin da zaka ci a cikin kama. Bare kuma ka zo kana fama da ciki a bariki, yaushe zaka iya wannan rayuwa? Kuma ni ba zan iya sabo biyu ba gaskiya. Ga zunubin ɗaukan ciki, ga zunubin zubarwa, ba zan iya wannan rayuwa ba gaskiya. Ni dai na yanke shawara kawai zan tafi gida har ga Allah.
Ni dai kawai shawarar da zan baki, ki je gida ki je ki zauna ki tunani. Iya da kika yanke hukuncin da kika yanke, idan na dawo sai ki faɗa.
To ke ma dai amma ki nadama gaskiya. Haba, ki ga dai su yanda wannan suke mutuwa fa saboda Allah. Gara mu yau kanmu faɗa gaskiya in fa ke ma kin duba kenan. Shikenan sai na dawo ɗin to.
Inna lillahi wa inna Alhaji, dan Allah ya haƙuri Alhaji. La haula fi sa'atillah, Alhaji ya haƙuri dan Allah. Dan Allah Alhaji kai haƙuri ne haka dan Allah Alhaji ka rufa ma asiri.
Ni za ta na hiki shekewa da ke gani.
Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji dan isa ka Alhaji. Dan Allah Alhaji.
Ba ƙaramin
Dan kwari na ya kwanci Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri.
Nan da kike ganin na.
Ba ƙaramin ban kaɗaɗɗe ba ne da ni da ke gani.
Alhaji ya haƙuri dan Allah, dan kwari na ya riga ya kwanci dan Allah.
Kin yi bashi kyamara ki koma haka, ki ɗauko kuma san ɗin shi.
Ya haƙuri maza dan Allah da annabi dan kwari kada a jibi hayaniya. Alhaji ya haƙuri dan Allah.
Ni za ta yi babban kaɗa.
Ya haƙuri
Na fi ka
Na hiki
Alhaji dan
iskanci, na fi ka
shekewa.
Allah da annabi ka yi haƙuri Alhaji.
iskanci, za ka dawo gidan ka same ni.
Ya haƙuri Alhaji.
To fita fice kawai.
Ya haƙuri Alhaji.
Za ka dawo gidan ka same ni.
Sai an jima na gode wannan alfarma da na nema a
Sai haɗa magare ki da Allah ki tsaya. Ai shiga na ki ba. Kuma kuma. Kuma ga nan gaban shi. Ko kuma kuma tsatsin da wa'annan.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Daga ina kuke? Su wane ne ku? Me kuka zo yi nan gidan?
Mama, dan Allah dan Annabi.
Haƙuri.
Kin guje ni lokacin da nake buƙatar taimakon ki. Sai yanzu da bani buƙatar ki, zaki dama mi zan maki.
Ki yi haƙuri mama. Hannunka baya ruɓewa ka yanke shi ka yar. Ki yi haƙuri.
Yarinya ta yi sa ba na rodi ba ne. Zarto in yanke shi. Tuni na sa zarto na yanke shi.
Ɗan da ka haifa ma yanzu sai kai haƙuri da shi, yanzu haka ma na saka ta a ƙungiyar mata.
To, na gode, Allah ya miki albarka kenan. To shikenan, na gode.
Kai! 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 Kai jama'a. A a a a a a. Kai! Illa huwa da na san wannan harkar haka take ba ma zan soma. Shagon blouse da mayafai ba komi. Shagon agogo da dogayen riguna da ɗan ba komi. Ba jama'a. Ba mota, ba waya. Kai, kai ba ni kai. Wallahi da sake. Billahi la ilaha illa huwa da sake. Ina kai! Ba ba kowa ko